Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa, barkamu da sake saduwa a yau a sabon bidiyo. Sannan a yau insha Allah bidiyon mu zai nuna muku wani messenger wanda ya fi kowane messenger, domin abubuwan da ke tattare da wannan messenger mafi yawa ban gansu a cikin dukkanin messenger da na yi amfani da su ba kuma nake amfani da su. Ina maganar messenger, ba wai ina maganar messenger ne na Facebook ba. A'a, ina magana ne akan messenger wanda za ka yi amfani da shi a matsayin message na wayarka. Message da ake turawa da layi, ba wai wanda ake turawa online ba. Dalilin da yasa kuma na ce wannan messenger ɗin ya fi kowane messenger, domin abubuwan da ke tattare da shi ne wanda mafi yawa babu su a sauran messenger. Misali, yanzu wannan messenger ɗin zai baka damar irin kai pin ɗin conversation, ma'ana kai pin ɗin wata magana da kuke da wani, wani message da ake turo ma ko kake turawa, za ka iya pin ɗin shi ya dawo sama, yadda duk wani message da za a turo ma wannan ba zai je ƙasa ba, zai tsaya a sama saboda ka yi pin ɗin shi. Na biyu, zai iya baka damar ka yi exporting ɗin wannan duk wani message ɗinka zuwa email ɗinka, domin mafi yawa idan kana da wani message haka mai matuƙar amfani a gare ka ko kuma na sirri kana baka, sannan kuma baka buƙatar ka rasa shi, to kai tsaye zaka iya yin exporting ɗin shi zuwa email ɗinka domin kar ka rasa wannan conversation ɗin. Sai abu na uku kuma, zai iya baka damar kai customizing ɗin conversation, ma'ana kai caccanja siffar conversation. Kai idan ma na ce zan yi ta bayani akan shi haka, zan ɗau lokaci, domin wani abun ma zan manta da shi har sai na shiga ciki tukuna in tuno me ga kaza da kaza da yake yi. Ba tare da ɓata lokaci ba ko kuma ba tare da na cika ku da surutu ba, mu je in nuna muku wannan wani application ne kuma ya ake amfani da shi.
Amma kafin nan, ina roƙonka, idan kai sabo ne a nan ko kuma ka manta baka danna mana alamar subscribe ba, ina roƙonka da ka danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan idan bidiyon nan ya burge ka, sai da ka danna mai like, sannan ka yi share ga 'yan uwa domin kowa amfana. Ba tare da ɓata lokaci ba, mu fara bidiyon.
Yau da farko dai, wannan shine application ɗin da muke amfani da shi. Sunan application ɗin Textra. Sannan kana shiga Play Store ka rubuta Textra, kai tsaye za su fito ma da wannan application ɗin. To da farko dai yanzu mun buɗe wannan application ɗin. Da farko zan nuna muku abu na farko wanda kusan application na online ne kawai yake amfani da shi. Misali, application ɗin Messenger haka shine kawai yake amfani da shi. Shi ma irin wanda misali a Facebook za ga irin idan an turo ma notification da yawa, za ga baka da lokacin da duk za ka bi ka dudduba wannan notification ɗin. Za ga a sama an rubuta "Mark all as read". Kawai kana taɓawa zai nuna gaba ɗaya kamar duk ka karanta wannan notifications ɗin. To wannan application ɗin yana wannan abun. Kai tsaye za ka ga wasu ɗigo-ɗigo guda uku ta ɓangaren dama a wannan application ɗin. Kana taɓawa za su buɗo ma nan. Za ka ga zaɓin farko settings, zaɓi na biyu za ka ga an sa "Mark all as read". Kana taɓawa kawai duk wani saƙo da aka turo ma da wanda duk in dai baka karanta shi ba, ko guda nawa ne, gaba ɗaya zai nuna kawai ka karanta su. Yanzu sai abu na biyu wanda shine pin conversation. Misali, yanzu bari in je ƙasa in nemo yau. Yanzu misali bari in nemo wannan conversation ɗin na ƙasa, shine ƙarshe a ƙasa. Yanzu misali a ce ina amfani da shi, ina son duk idan ina amfani da shi ya kasance a sama, kar irin yake yin ƙasa haka. To kai tsaye zan iya yin pin ɗin shi. Kai tsaye ga wata 'yar alama nan ta yi kamar ɗan arrow ƙasa daga sama ɓangaren dama. Kawai ina taɓa ta za ta buɗo min waɗannan abubuwan. Kawai zaɓi, ga wasu zaɓuɓɓuka nan, ga wani zaɓi nan kamar irin 'yar allura haka da ɗan hannu inda za a riƙe shi haka. Ga shi nan zaɓi na biyu daga ɓangaren hagu. Ina taɓa ta kawai shikenan, yanzu ya yi pin ɗin. Ina fita za ku ga ya ɗauke shi ya mai da shi sama. Muna zuwa sama za ku ga gashi nan, sannan ga alamar pin ɗin nan kusa da rubutun. Sai abu na uku shine mute conversation. Wannan abun yana matuƙar burge ni, sannan kuma Abu ne wanda kusan ba ma iya a nake ganin kamar iya WhatsApp ne kawai wannan abun yake, mute conversation. Wannan abu ne wanda irin idan ba ka son irin conversation ana yawan turo ma saƙo a lamba, ana yawan turo ma, to ba ka son irin take damun ka da ƙara haka, kai tsaye kana taɓa kan conversation ɗin ka shiga ciki, za ka taɓa wannan alamar da ta yi kamar ɗan arrow ƙasa ɓangaren dama daga sama. Kana taɓa ta za ta buɗo ma waɗannan abubuwan. Za ka zaɓi zaɓi na farko daga ɓangaren hagu, ga su nan zaɓuka a sama, sai ka zaɓi zaɓin farko daga ɓangaren hagu. Kana taɓa shi kenan, yanzu ka yi mute ɗin shi. Duk wani saƙo da za a turo ma in dai a wannan lambar ne ba za ta yi ma ƙara ba, wayarka ba za ta yi ƙara ba. Amma in za a turo ma saƙo a kowace lamba zai yi ƙara, amma in dai a wannan lambar ne ba za ta yi ma ƙara ba. Yau yanzu sai abu na huɗu wanda shine block list. Block list, yanda za ka yi blocking ɗin conversation idan ana turo ma wani abu wanda kake ganin kai ba ka son shi, ko kuma kana tunanin irin scammers ne ko kuma irin 'yan damfara ne haka suna turo ma saƙonni ba ka so. In kana son kai blocking ɗinsu, kai tsaye za ka taɓa wannan abun wanda idan ka shiga conversation ɗin, yanzu kun ga ina cikin wannan conversation ɗin ne. Kana shiga ciki za ka ga wannan ɗan alamar da ta yi kamar ɗan arrow ta kalli ƙasa daga saman ɓangaren dama. Kana taɓawa za ta buɗo ma nan, sai ka taɓa wasu 'yan ɗigo-ɗigo ga su nan guda uku ɓangaren dama kusa da wannan 'yan alama, gashi nan ta kalli sama yanzu, kuma ga 'yan madannan nan ga su nan kusa da ita. Kana taɓawa kawai za su buɗo ma nan. A zaɓin farko za ka ga an rubuta block list. Kana taɓawa shi kenan, yanzu ka yi blocking ɗinsu. Duk wani saƙo da za a turo ma daga wannan lambar ba zai zo wayarka ba. Idan kuma kana son ka buɗe kai tsaye wajen za ka shiga, kana taɓawa sai ka taɓa unblock list. Kawai kana taɓawa shi kenan ka buɗe wannan conversation ɗin. Misali ko da irin wani ne kai mai a daidai lokacin da ba ka son ya turo ma saƙo, lokacin kuma ya wuce, kana son ka buɗe shi kai tsaye, hanyar da za ka bi kenan. Sai kuma abu na biyar zan ce kenan, abu na biyar wanda shine export to email, ma'ana yadda za ka tura saƙonka zuwa email. Misali yanzu a wannan conversation ɗin na yi maganganu masu muhimmanci wanda ba na son in rasa su, kai tsaye zan iya tura su zuwa email ɗina in ajiye su a email ɗina saboda suna da muhimmanci a gurina, ko kuma ina son in yi amfani da su gaba, ko kuma ina son in ajiye su saboda muhimmancinsu a wajena. Kai tsaye zan taɓa wannan alamar dai wadda muka saba. Ina taɓawa za ta buɗo min nan, sai in taɓa wannan ɗigo-ɗigon guda uku na kusa da ita. Ina taɓawa zai buɗo min nan, sai in taɓa inda aka rubuta share as email. Kawai ina taɓawa kai tsaye zai bani damar in yi sharing ɗin shi zuwa email ɗina. Kai tsaye idan na shiga sai in tura zuwa email ɗin da nake so in ajiye a ciki, ma'ana in sa email ɗina sai in tura shi zuwa ciki. Kai tsaye kawai zan ajiye wannan abun a cikin email ɗina. Yanzu sai abu na shida, wanda abu na shida shine add to home screen, ma'ana ka ɗora irin conversation zuwa home screen ɗinka. Misali idan akwai wani conversation da kake yawan amfani da shi, ko kuma yake da amfani a wajenka, ko kuma kake yawan shiga ana yawan turo ma saƙo ta wannan conversation ɗin, kana yawan shigan shi, to ba ko da yaushe sai ka tashi ka shigo Textra ba. Kai tsaye za ka iya ɗaukar wannan abun ka ajiye shi a home screen ɗinka. Kai tsaye kawai kana taɓawa ciki zai kai ka. Kai tsaye yanda za ka yi wannan, idan ka shiga cikin conversation ɗin za ka taɓa wannan alamar da dai kamar arrow ta kalli ƙasa. Kana taɓawa za ta buɗo ma nan, sai ka taɓa waɗannan ɗigo-ɗigon guda uku na kusa da ita. Kana taɓawa zai buɗo ma nan. Kawai a zaɓi na uku za ga inda aka rubuta add to home screen. Kana taɓawa kawai zai baka waɗannan zaɓukan, cancel or add automatically. Kawai sai ka sa add automatically. Kana taɓawa shi kenan, yanzu ya ajiye mana wannan conversation ɗin akan screen ɗinmu. Kai tsaye da mun zo irin muna buƙatar shi, kai tsaye za mu taɓa ciki mu shiga, idan saƙo ne za mu tura mu tura, in saƙo ne aka turo mana mu karanta mu karanta. Yanzu sai abu na bakwai.
Abu na bakwai shine schedule message. Schedule message abu ne wanda ci gaba ne, kuma ba yanzu bai yi yawa ba sosai a Messenger, hatta online ma bai yi yawa ba. Misali yanzu idan kuka duba Instagram, ya kamata a ce irin ana scheduling message, ana scheduling ɗin posting. Idan kana son kai posting, ya kamata a ce akwai schedule yanda za ka iya yin posting a wani lokacin, sai ka saita mata lokacin da za ta bayyana a Instagram. Facebook ma kun ga yanzu ba su da shi, amma cikin ikon Allah gashi wannan application ɗin, duk da ba dai ba na online ba ne, gashi yana da shi. Kai tsaye da za ka yi wannan, misali idan ka taɓa inda za ka tura saƙo, ka rubuta duk wani saƙo da za ka tura, kawai sai ka taɓa alamar plus ga ta nan ɓangaren hagu a kusa da rubutun. Kana taɓawa za ta buɗo ma nan duk ga inda za ka sa sticker, za ka shiga kameranka, za ka shiga gallery ɗinka, za ka ɗauko contact ɗinka ka ɗora, za ka shiga GIF, ba ruwanka da su. Sai ka gashi nan ya nuna inda ga wata alama nan schedule. Kawai kana taɓa kanta dama za ta buɗo ma nan gurin, kuma kun ga dama a wajen muke. To a nan zaɓin farko inda aka rubuta date, za ku ga ya rubuta today August 9 2021. Kawai kai tsaye za ka zaɓi rana da wata da kuma shekara, ranar da saƙon zai tafi kenan. Zaɓi na biyu kuma an rubuta time, an rubuta now. Shi kuma za ka zaɓi lokaci ne, ƙarfe kaza ko ƙarfe kaza zuwa ƙarfe kaza. Misali yanzu na farkon nan zan iya taɓa shi in sa 10 ga watan August. Kawai sai in taɓa OK. Kun ga ya nuna mun tomorrow, gobe kenan. Sannan nan a kan lokaci zan iya taɓa in saita cewa ƙarfe 6 na safe ko na yamma. Ko ma dai yaya ne, na safe ko na yamma, zan iya ƙara mai mintuna, ƙarfe 6 da minti 8 ko ma dai yaya ne, zan iya saita mai mintuna, sai in taɓa OK. Kawai ina taɓawa kai tsaye sai ka taɓa alamar tura wannan, ga ta nan. Bayan ka yi wannan, kawai kana taɓa alamar tura wannan, shikenan za ta tura wannan saƙon. Lokacin yana yi kawai zai appear, zai bayyana a can inda ka tura shi kai tsaye. Yanzu sai abu na takwas kuma na ƙarshe a cikin wannan application ɗin. Duk da dai akwai sirrika da yawa, amma saboda yanayin lokaci ba za mu yi bidiyon ya tsayi da yawa ba haka. Daga wannan za mu ɗan dakata a cikin wannan ɗin, amma a hankali za mu ke kawo muku sirrikan wannan application ɗin. Kai tsaye yadda za ka yi customizing ɗin conversation, kai tsaye za ka taɓa wannan alamar da ta yi arrow ƙasa. Kana taɓa zai buɗo ma nan, za ka duba inda aka rubuta "Customize this conversation". Kana taɓawa kawai zai kawo ka nan. Yanzu misali yanzu gashi na a zaɓin farko an sa bubbles colors. Kawai kana taɓa shi zai kawo ka nan, za ka zaɓi kalan yadda message ɗin zai kasance. Misali yanzu ina dawo da shi yellow. Idan na taɓa OK, kai tsaye yanzu ya koma yellow. Ina koma za ku ga irin saƙonnin yellow sun koma yellow. Sannan kuma idan na je, idan na ci gaba, ga su nan abubuwa da yawa dai. Saboda irin lokaci haka, kar mu je mu bidiyon yayi tsayi da yawa haka, a nan nake cewa.
To yan uwa, duka duka dai nan ne ƙarshen bidiyon namu. Da fatan bidiyon na ya burge ku. Kar dai ku manta da yi mana subscribe, sannan idan bidiyon na ya burge ku sai ku danna mai like, sannan ku share ga yan uwa domin kowa ya amfana. A nan nake cewa wassalamu alaikum.